والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatunmu na 12 a jerin karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar الشيخ العلامة صالح ابن فوزان آل فوزان حفظه الله تعالى. A yau muna daren 30 ga watan uku, hijira na da shekara 1447, daidai da 21 a watan tara a lisahi na miladiya marar inganci suka ji da shekara 2025. Za mu tashi shahi na 36. Malai ce: fi bayani hukmi ta'zimi tamathili wan nusubi at-tizkariyya. Wannan babi ko wannan matashiyar za ta yi magana fi bayani hukmi ta'zimi tamathil. Wannan matashiyar za ta yi magana game da hukuncin girmama mutum mutumi, istaci da ake yi na wani abun da yake mai rai, kamar na wani malami misali, ko wani sarki ko shugaba ko wani ɗan gwagwarmaya ko wani mutum da ake girmamawa. Wannusubi at-tizkariya, da kuma duwatsu da ake kafawa na tarihi. Malam zai zo yi bayani cikakke game da menene annusub. Dan nusub yana iya zamantowa duwatsu, yana iya zamantowa shi ma a yi shi kan sura ta mutum. Attizkariya, wanda ake yi don tunowa da mutum, kamar ya zamanto wani abun tarihi wanda dan kada a manta da mutum a yi shi. Malai ce at-tamathil. Idan aka ce at-tamathilu, jam'u timthal, jam'i ne na kalmar da ake kira timthalu. Timthal guda ɗaya kenan, at-tamathil da yawa kenan. Kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ce mutanen shi: ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun. Yace wa huwa suratul mujassama. Idan aka ce tamathil, shine sura wadda aka yi mata gangar jiki. Sura wadda aka yi mata gangar jiki kenan, ba wadda aka zana ba, wanda ma ko dai an sassaƙa ta da icce ko an yi ta da laka ko siminti ko abin da ya kama da wannan, wanda zaka ga an mata jiki. Ala shakli insanin, za a yi ta bisa kan yanayin ɗan adam, au haiwanin, ko kuma dabba, au ghairihi ma, ko abinda ba ɗan adam ba, ba kuma dabba ba, mimma fihi ruhun, na daga cikin abin da suke da rai. Kamar a ce bari a yi mutum mutumi na aljani, ko a ce bari a yi mutum mutumi wanda zai nuna mala'ika. To wannan su ake ce ma at-timsal, yin mutum mutumi wanda ake ma gangar jiki na wani abin da yake mai rai. Kenan kaga in abu ne wanda baya da rai, to asuli mai shiga cikin wannan, kamar itace misali, ko abin da ya kama da su. Malai ce wa nusu fil asli. Idan aka ce an nusubu fil asli, a asuli shi ne al'alam, tuta, drapo, shi ne annusub. Wa ahjarun, da kuma duwatsu. Shi sallah ce wa ma zubiha ala nusub. To da haka ko dai a samu drapo ko kuma ahjar, duwatsu, wanda kanal mushrikuna, mushrikai sun kasance, yazbahuna, suna yankan dabbobi a gurin wannan drapo din, wannan tuta din, ko gurin wannan dutse, saboda li ihya'i zikra za'imi, dan a rayar da tunowa da wani mutum wanda yake jagora.
A ce ga wani dutse wanda an keɓance shi, duk shekara idan ta kewayo a rana kaza za a je can a yanka saboda tunowa da rasuwar wani, ko saboda nuna jinjina ga wani, aw mu'azzamin, ko kuma wani wanda ake girmamawa. Ta yi ba shugaba ba ne, amma mutum ne wanda ana girmama shi. Kamar misali, mutum ne ya yi fice a ilimi, ko dai a ilimin zamani ko a ilimin addini, ko kuma mutum ne wanda yake hamshakin mai kuɗi ne, ko kuma an san shi da yawan ibada. Za a je a yi wannan ala suwarihim, akan surorin su waɗannan da suka mutu ne. Daga cikin wannan babi yana shiga a wannan babi abinda ake na tamathil al'uzama, mutum mutuni da ake na yanzu wanda zaka ga wanda musulmai suka ɗauka daga Turawa. Idan mutum ya yi shugabanci ko ya yi wata bijinta, sai a zo saman rambuwan sai a yi gumke shi. An gane? To wannan haramun ne a musulunci, shari'ar musulunci ba ta yadda da shi ba. Malai ce wa qad hazzara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya tsoratar, ya tsawatar, min taswiri zawatil arwahi, na daga a rinka suranta ababen da suke masu rai, suranta su ko dai ta hanyar yin mutum mutuninsu wanda yake da gangar jiki, ko wanda ake zanawa kamar desan kenan. Waɗannan dukkan su annabi alaihi salatu wassalam ya tsoratar da al'umma da gare su. Sai ce wala siyama, musamman ma ballantana taswirul mu'azzamin min al-bashar, suranta waɗanda ake girmamawa. Wato duk mutum mutuni haramun, duk zane na abu mai rai haramun ne, amma haramcin na ƙara girma idan aka yi na manyan mutane, saboda an yi fitinuwa da na manyan mutane sama da waɗanda ba nasu ba. Sai ce kal ulama'i, kamar malamai, a ce ga mutum mutuni an yi na wani malami, ko ga wani zane da aka zana hoton wani malami. Wal muluki, da masu mulki, wal ubbadi, da masu ibada, wal qadati, da jagorori, wal ru'asa'i, da shugabanni. Sai malai ce sawa'un, kuma daidai ne a shari'ar musulunci, kana hadha taswiru, wannan surar da aka yi an yi ta ne an tariqi rasmi sura, ta hanyar zana surar mutumin, ala lauhatin, akan wani allo ko tabulo, au jidarin, ko ga wata katanga, au thawbin, ko ga tuha, dukkan shi haramu. Har waɗannan da ake na siyasa, a yi zane mai hoton wani ɗan siyasa, dukkan su haramun ne a musulunci, kuma bai halatta mutum ya ɗaura shi, kuma bai halatta mutum ya saka rigar, in ma riga ce, namiji ko mace. Na'am.
Sai wata bajinta da ƙasa a zana su shi ma ya shigo.
To malam, nan za ka ɗauko mana wani babban aiki. Kamar magana kuɗi yake yi, asali in za a yi kuɗi, in mutane za su bi tsarin musulunci, ba za a sa hoton mutum ba kai. To amma yanzu tun da ana yi, kuma ba ka da yadda ka iya, kuma ba za ka ce ba za ka yi aiki da kuɗi ba. Kenan wannan kaga ya zama kai, ya zama maka lalura kai. Yawwa. Amma abinda ba wannan ba, wanda kana da ikon ka ƙyale shi, ka ƙi aiki da shi, ko kai ke mallakar yin ko kar a yi, to wannan duka haramun ne. Za ku ga akwai mutane yanzu, har yanzu ana samun waɗanda wanda za su kalle ka kawai su zana ka. To sai ka ga wani mutum sai daga cikin girmamawa ne, ko daga cikin kyauta ta musamman da za a yi ma, sai a yi hotonka ko wani mai zane ya zana ka, sai a zo a kawo maka wannan allon ko wannan tabulon a matsayin kyauta. Haramun ne, bai halatta. Aw waraqatin, ko a yi shi kan takarda, aw jidarin, ko katanga, aw thawbin, ko tuha, aw an tariqa al-iltiqat bil alati ad-dawiyya, ko a ɗauki surar mutum ta hanyar kayan aiki masu haskakawa, al-ma'rufati fi hadha zaman, wanda aka san su a wannan zamani, wato photography, photo wanda ake yi da waɗannan kyamarori na zamani kenan.
Ko shi haramun ne, in dai ba lalura ko wata buƙatar da shari'a ta yadda ta sa mutum yayi. Misali, foto na passport ko na carte d'identité ko abin da ya kama da wannan, ko misali sura wadda take a babin da'awa, yin bidiyo saboda karantar da mutane musulunci da isar da saƙon Allah da abin da ya kama da wannan. Wannan kaga ababen da suke da amfani, ko dai ka ce buƙata ce, ko kuma akwai waɗanda sun kai a mataki na alhajar shadida. To a irin wannan ba laifi, amma idan ba haka ba asali dukkan su haramun. Wannan selfie din duk haramun ne, wallahi alazim, kuma haramci mai tsanani, wallahi ba mai sauƙi ba. Tunda annabi ya ce ashaddun nasi azaban yawmal qiyamati almusawwirun, wanda suka yi kowa tsananin azaba a gobe kiyama su ne masu yin hoto. Sannan kuma annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk wanda ya suranta wata sura a gobe kiyama za a ce ka busa mata rai. Da haka haramun ne. To abun kuma yanzu za ga mutane suna ta sakaci, ba su ma ɗauki komai ba. Har ga matar aure ta yi kwalliya bas, ta buga hoto ta ɗora akan istacinta, ko kuma su da mijin su yi selfie, shi kuma da yana shugaban sakarkaru ya ɗora a abun nan a istaci ɗin shi, mutane na kallo shi matar shi kyaukyawa ce. To da duk wani ya ƙwace ma ita, kar ka ga laifin shi. Aw an tariqin nahti, ko kuma an yi wannan hoton ne ko sura ta hanyar annahtu, zanawa, wa bina'i surati, da gina sura din, ala tariqi at-timthal, ala hay'ati at-timthal, a bisa kan yanayi na mutum mutum. Annahtu asli shine a zo abu kamar a ɗauko icce a sassaka, a hidda hannu, a hidda ido, a yi ta kwalkwale nan, a saita nan, a gyara na. Asali shine annahtu, karkarewa da saitawa din. To kenan nan guda nawa malai gai? Kalolin sura guda uku wanda dukkan su haramun ne a musulunci. Na ɗaya, a yi sura ta mutum mutuni wanda za a yi mai gangar jiki, wanda za a yi ko da laka ko kuma a sassaƙa da ice ko abin da ya kama da wannan, wannan haramun. Na biyu shine mai surar da aka zana da hannu, zane ta hanyar alƙalami, wanda za a yi ko ga takarda ko ga bango ko ga tuwa ko sauransu, shi ba haramun. Haka hoto na zamanin nan, in ba lalura ba ko maslahar da shari'a ta yadda da ita, shi ma haramun ne ka yi shi. Lokacin da duk mutane ke nuna cewa foto haram ne, suna ganin kamar tsanani ne a cikin addini. To kamar yadda muka saba gani, in kaga shari'a ta haramta abu, ko da kai baka ga amfanin hana shi ba, ka yi biyayya, wata ran za ta bayyana gare ka. Ai yanzu duk mai bibiyar ko da kafofin sadarwa, za ka ga yadda mutane suka fitinu da bautar hoto. Za ga mutum ne yana yawo amma da rataye da hoton shehin shiga wuya, ko ga mota mutum ya dambala hoton shehin shiga motar shi, yana jin cewa in dai hoton nan na tare da shi akwai wani nau'i na kariya ta musamman da yake samu. Ko mutum ya rataye hoto a cikin ɗakin shi. Mun ji wani mawaƙi wanda ya ce da ya rataye hoton shehi, wai yana neman baiwar waƙa, ya ce ma shehin, ya ɗaga hannu ya roƙi shehin, ya ce in dai dan shi yake yi da gaske to ya bashi wannan baiwar. Kaga wannan an shiga babi na shirka. Haka za ka gani a social media da ke durƙusawa su yi sujada ga hoto. To shi yasa asalin shari'a ta ce tun farko kada a yi. To amma lokacin da aka yi sakaci aka buɗe ƙofar gaba ɗai, to sai zamanto mutane suna ta afka ma haram. Sai ya ce wa naha sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam ya yi hani an ta'liqi suwari ala al-judrani wa nahwiha. Annabi ya hana alaihi salatu wassalam a rataye hoto ga katanga, ga gina, wa nahwiha, ko abin da ya kama da ita. Ka shigo biro ka isko hotuna rarrataye, wannan haramun ne a musulunci. Ko mutum yana da wani kakan shi, yana da hoton shi, an yi tanadi an rataya a cikin gida saboda mai wai tunowa da mutuma. To wannan bala'i ne, saboda sabon Allah ne. Shi yanzu kakanka ba abin da ya duniya da za a tuno shi sai an ga hoton shi a rataye. Iyakacin alherin da ya bari kenan a ga hoton shi a tuno da shi. Ai bai yi abin ƙwarai ba kenan, bai yi wani ƙoƙari ba. Wa an nusubi tamathili, haka shari'a ta hana mutum mutumi wanda ake magangar jiki.
Wa minha an-nusubi at-tizkariyya, kuma yana daga cikin wannan mutum mutumi da ake sassaƙawa don tunowa da mutum. To kaga a ce an yi mutum mutumin mutum, ko kuma an yi hotonka ko an zana ka don tunowa. To wannan asalin shirka ta bayyana a duniya shine dalili. Waɗansu mutanen kirki ne suka rayu a duniya, da suka mutu aka yi mutum mutumin su, aka ce don a rinka tunowa da su, kada a manta tarihinsu. To da zamani ya yi tsawo sai aka koma ana bauta musu. Shine farkon bayyana shirka a duniya. Kamar yadda ya ga idan wani ya bijinta sai a ce an yi gumkin shi a bakin wata ma'aikata ko a bakin rampuwa, wai dan kada a manta da shi, yan baya in suka zo su rinka tunowa da cewa ai wannan ya yi ma ƙasa aiki kaza da kaza. To wannan shi ɗin dai ne asalin abin da shari'a ta hana. Ko wanda zai ajiye album ko sauransu, wanda zai cewa don ya rinka tunowa da mutuma, wannan kuma asali koyi da kahirai ne shi ba, ba karantarwar musulunci ba ce. Malai ce li anna zalika wasilatun ila shirk, saboda wannan yakan ja mutane ya kai su ga shirka, dan asalin shirka ta bayyana wannan ne dalili din. Fa inna awwala shirkin hadatha fil ardi, farkon shirka da ta fara bayyana a doron ƙasa, kana bi sababi taswiri, ta bayyana ne dan dalilin yin mutum mutumi, wa nusubi suwar, da ababen da ake kafawa na surorin mutane. Wa zalika, wannan kuma ya faru ne annahu kana fi qaumi Nuhin, ya kasance ne a cikin zamanin, a cikin mutanen Annabi Nuh akwai waɗansu rijalun salihuna, waɗansu mutane wanda suke mutanen kirki ne. Falamma matu, lokacin da suka rasu, hazina alaihim qaumuhum, mutanen sai suka damu, suka yi bakin cikin mutuwarsu. Bayan sun yi wannan bakin cikin, fa auha ilaihim shaytanu, sai shaydan ya musu wahayi, aninsibu ila majalisihim, shaydan ya ce ku je ku kakkafa a guraren da suke zama, allati kanu yajlisuna fiha, wanda suka kasance suna zama a ciki, ku kakkafa ansaban, mutum mutuninsu, wa sammuha bi asma'ihim, sannan ku raɗa musu sunayensu. In kun yi gumki ku ce wannan shine gumkin waye, sunan shi kaza, wannan shine gumkin waye, sunan shi kaza. Fa fa'alu, sai suka yi wannan. Amma walam tu'bad, a lokacin da suka yi wannan ba bauta waɗannan gumakan ba. Hatta idza halaka ula'ika, har sai da waɗanda suka yi wannan aikin suka rasu, wa nusiyal ilmu, zamani ya tsawo har aka manta ilimin tarihin waɗannan ababen da dalilin da yasa aka yi su. Ubidat, sai shaidan kuma ya zuga mutane ce ai su ne abin da iyayenku ke bauta ma, sai aka koma ana bauta ma waɗannan gumaka ɗin. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma Ali bin Abi Talib, ka zagaya a cikin garin Madina, duk inda ka ga wani abun da yake sura ko wanda aka zana ko ta mutum mutumin, duk ka share ta, in na rushewa ne ka rushe shi. Walamma ba'atha Allahu nabiyahu Nuhan alaihi salam, lokacin da Allah madaukakin sarki ya aiko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, yanha ani shirki, yana hani game da shirka, allazi hasala bi sababi tilka as-sura, wanda shirkan nan ta faru ne dalilin wannan mutum mutumi, allati nusibat, wadda aka kafa a cikin al'umma a guraren da mutanen nan ke zama da suka rasu. Da Annabi Nuhu ya zo yana hana su game da wannan shirka din, imtana'a qaumuhu, sai mutanen shi suka ƙi min qabuli da'watihi, su karɓi da'awar shi. Wa asarru, kuma suka dage suka ci gaba ala ibadati tilka suwar, akan bautar waɗannan surori, almansubati, wanda aka kafa, allati tahawwalat ila awthanin, wanda suka rikide suka koma gumakan da ake bauta ma daga baya. Wa qalu, har ma kahiran, har kahiran ma suka ce mai juna, la tazarunna alihatakum, suka ce kada ku bar allolin da kuke bauta ma saboda Annabi Nuhu. Wala tazarunna Waddan, kada ku ƙyale bautar Waddu, wala Suwa'an, ko kuma Suwa, wala Yaghutha, ko kuma Yaghuth, wala Ya'uq, ko kuma Ya'uq, wa Nasra da Nasra. Waɗannan dukkan su sunayen waɗansu salihai ne, waliyai, mutanen kirki. Malai cewa hadhihi asma'ur rijal, waɗannan su ne sunayen mazajen nan, allazina suwirat lahum tilka suwar, wanda aka suranta surorinsu, ala ashkalihim, a bisa kan irin yanayinsu. Saboda me aka yi wannan? Ihya'an li zikriyatihim, saboda rayar da tunowa da su.
Kamar da yadda kake gani yanzu Turawa na yi, sai a ce dan kada a manta da wani, sai a yi gumkin ka aka yi, wa ta'ziman lahum, da kuma dan girmama su. To wannan sai ya zamanto shine dalilin da yasa shirka ta bayyana. Shi yasa har yau musulunci bai da wannan ba. Amma a matsayinka na musulmi, idan a gidanka aka yi irin waɗannan ababen, to Annabi alaihi salatu wassalam ya ce maka: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi." Gidanka, kana mulkin gidanka, in aka yi sai ka hana. Ha, amma abin da yake cikin gari, an yi rampuwan, an kafa wani gumki, ko an yi wata babbar ma'aikata, aka zo aka yi wani mutum mutumin zaki a gabanta, kaga wannan baka da iko a kai, baka iya canza shi ka hana shi da hannunka, sai dai kai wa'azi, kai bayani. Su shugabanni su Allah ya ɗora ma hana wannan da ƙin yin shi. In an yi kuma su rosa, in ba su su za su ba da amsar gobe lahira. Ka iyakacin ka wa'azi. An gane wannan? Don kada ka ɗauki caji ka ce to shikenan, ka zo ka isko gumakan dukkan rurrusa su. A to ga wannan zaka ja kanka matsala, tunda ba Allah bai dora maka wannan nauyin ba. Ko da dare ne, ko da dare ne. Ba ga Annabi alaihi salatu wassalam lokacin yana Makka, yana ji yana gani, gumki 160 a kewaye da ɗakin Ka'aba, 360 adadin kwanakin shekara, 360. Amma a lokacin da yake baya da iko, haka yake ganin su yana ƙyale su, yana ci gaba da wa'azin shi. Radda Allah ya damƙa Makka ɗin a hannun shi, sai ya zo sai ya sa sanda ya tunkuɗe gunki, ya ce wa qul ja al-haqqu wa zahaqa al-batil, gaskiya ta zo, ƙarya ta sanar inda ta yi. Kaga wannan lokacin da ya samu me? Lokacin da ya samu iko. Amma yanzu sai ka rosa gunkin, kai kuma sai ka kwana a kana hira da sabro ko. To da haka dai akwai ababen da shari'a tana raba su, akwai abin da aikin gwamnati ne, akwai abin da aikin ka ne kai mai da'awa. Tayyib, fanzur ma ala ilayhi al-amru bisababi al-ansab at-tizkariyyah min ash-shirk billah. Mala ce fanzur, ka duba da kanka, ma ala ilayhi al-amru, yadda lamarin ya ƙare a ƙarshe, bisababi hadhihi al-ansab at-tizkariyya, dan dalilin waɗannan gumakan da aka yi dan a rinka tunowa da waɗannan mutanen. Abun ya ƙare daga baya mina shirki billahi, aka koma ana shirka da Allah, wa mu'anadati rusulihi, da kuma nuna kangara da taurin kai ga manzanni. Tun daga Annabi Nuhu ya zo yana wa'azi, ku bar gumakan nan, kuma sun kiya. Mimma sabbaba ihlakahum bi tufani, wanda har wannan ne ya bayar ya kai ga sai da inda Allah ya halaka mutanen nan da ruwan tufana. Daga sura ne abun ya fara. Wa maqatahum inda Allah, kuma wannan ya zamanto dalilin da yasa Allah ya kyamace su. Wa inda khalqihi, wa maqtahum inda Allah, da kuma wannan ya zamanto dalilin zamantowar su abun ki a gurin Allah, wa inda khalqihi, da kuma gurin bayin Allah na gari. Sai malai ce mimma ya dullu, to wannan wa yana daga cikin abubuwan da zai nuna maka ala khuturati taswiri, hadarin yin mutum mutuni ko sura wanda za a zanawa ko wanda za a ɗauka, wa nusubi suwar, da kuma gumakan da ake kafawa na surorin waɗansu. Sai ce kai wali hadha la'ana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam al-musawwirina, saboda haka ne Annabi alaihi salatu wassalam ya la'anci masu yin sura, ko dai mai zanawa, ko mai yin mutum mutuni, ko mai ɗauka da kyamara wanda shari'a bata ba da izinin shi ba na lalura ko buƙatar da ta yadda. To duk waɗannan sun shiga cikin tsinuwar Allah. Da haka duk wanda ya ga cewa wai yayi abun birgewa ne, ka sha kwalliya, kana ganin ka baza capacity, sai ka ɗaukan ma kanka hoto, to ka shiga tsinuwar Allah kenan. To kai dai ka san da in Annabi ya tsire ma ba za ka yi albarka ba. Haka ne ko ba haka ba? To shikenan, dubara ta rage ga mai shiga rijiya. Wa akhbara annahum ashaddu an-nasi azaban yawm al-qiyamah, kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ba da labarin cewa masu yin wannan hotuna su ne suka fi kowa tsananin azaba a gobe tashin kiyama.
Wa amara bi tamsi suwar, kuma ya ba da umarnin duk inda aka ga mutum mutuni a share shi. Wa akhbara, kuma ya ba da labarin cewa annal mala'ikata, lalle mala'iku, la tadkhulu baitan fihi sura, ba su shiga gidan da adda hoto ko na zane ko na mutum mutuni ko dukkansu. Sai ce kullu zalika, duk waɗannan ababen da annabi ya umarni da su ko ya faɗa alaihi salatu wassalam, min ajli mafasidiha, dan ɓarna sura ne wa shiddati makhatiriha, da kuma tsananin haɗarin hotuna, alal ummati, akan al'umma, fi aqidatiha, game da babin aqidarta. Zaka ga mutum kamar yadda muka yi da za ga mutum ne ya rungumo hoton shehi ga wuya, duk inda yake yana tafi da shi. An wayi gari dogaran shi ga Allah ya tashi daga Allah ya koma ga hoton nan da yake rataye da shi. Zai sayi hoton ya manna ga babur ɗin shi ko ga motar shi, yana jin cewa tun da hoton Shehu na tare da shi akwai wani nau'i na kariya da zai samu daga haɗe. To sai aka wayi gari kaga wannan hoton ya zamanto yana da haɗari akan aƙida. Fa inna awwala shirkin hadatha fil ardi, shirka ta farko ma da ta fara faruwa a doron ƙasa, kana bi sababi nusubi suwar, ta faru ne ta dalilin wannan mutum mutumi na sura da aka fara yi. Sai malai ce wa sawa'un kana hadha nusub, ya ce daidai ne kuma wannan mutum mutumin da za a yi lissuwari na surori, wata mathili da gumakan da ake yi, fil majalisi, a cikin majalisai ne aka yi su, wato guraren da mutane ke zama ne, awil mayadi, ko kuma a ainihin hilaye wanda mutane irin place public haka, ko a hilayen ƙwallo ko a hilayen shaƙatawa da sauransu, awil hada'iq, ko kuma a cikin lambuna, fa innahu muharramun shar'an, abu ne wanda shari'a ta haramta shi. Saboda me? Li'annahu wasilatun ila shirki, dan yana ja zuwa ga shirka, wa fasadil aqida, da kuma lalata aqida. Wai tsammanin za a zo a yi lokacin da mutum zai durƙusa ya ba hoto sujada, amma ga shi ana yi. Sai ce wa idza kana al-kuffaru al-yawm, idan dai har ya zamanto kahirai a yau a wannan zamanin namu, ya'maluna hadha al-amal, suna aikata waɗannan ayyuka, li'annahum laysa lahum aqida, dan su ba su da wata aqida ingantatta, yuhafizuna alaiha, wanda suke ƙoƙarin ba ta kariya da tsare ta, to fa innahu la yajuzu lil muslimin, su musulmai fa baya halatta gare su an yatashabbahu bihim, su kamanta kansu da mushrikai, wa yusharikuhum, kuma su yi tarayya da mushrikai, fi hadha al'amali, a cikin wannan mummuna aiki. Saboda mai hifazan, dan musulmai su tsare ala aqidatihim, aqidar su ta musulunci ingantatta, allati, wadda ita aqidar musuluncin nan, hiya masdar quwwatihim, ita ce tushen ƙarhin su, wa sa'adatihim, da kuma rabautar su a duniya da lahira. Haka duk abin da zai taba aqida sai ga musulunci ya tare. Ko da a yanzu bai kai ga taba aƙidar ba, ko da da nisan shekaru zai taba aƙida, to tun yau sai musulunci ya tare shi. Saboda ɓanna ba ta zuwa kwatsam gaba ɗaya, sannu sannu take zuwa, kaɗan kaɗan take zuwa. Bari in ba ku misali da yanayin da muke ciki. Tun kusan shekara ɗaya ko tun wani ɗan lokaci da aka huce, muka fara magana kan chemist masu cewa kowa ya koma ma al'adar shi. Haka ne ko ba haka ba? Muka ga cewa suna faɗa da musulunci, suna son a koma ma bori da tsayi. A lokacin da muka yi waɗannan maganganu har a nan garin akwai wanda ba su fahimce ni ba. Yau ta bayyana ko ba ta bayyana ba? A shi yasa mutane ku fahimci wani abu. Masu hankali daga cikin mutane da waɗanda suka yi karatun addini, akwai abubuwan da ke iya tinkaro al'umma masu alaƙa da addini, wanda kai in ba abun ya haɗo daram ba za ka hango shi ba. Saboda watakila kai baka nan ga bibiya, baka san me ke nan ga faruwa ba. Kana can, in kai ɗan kasuwa ne, kana can kana ba da kuɗi da karɓa, kana harkokinka. In kai ɗan boko ne, kana can kana harkar takardunka. In alert ya faɗo na albashi, ka shi ka ɗauko kai ta harkokinka. Shi kuma wanda yake harkar da'awa, dole kullum in dai da aure yake da gaske, yadda ka san me ake cewa, yadda ka san réseau a Haka kullum hankalinka da idanunka suke tsaye, kana hasashen ina da awar ta kai, mi ke tunkarar mu, mi ake tsammanin zai zo, abinda ake ciki ya za a tunkare shi. Wani lokaci sai mutum ya zo ya waɗansu maganganu, sai a kasa fahimtar shi. Sai fitinar wani lokaci ta gama mamaye mutane, sai mutum ya ce ashe dai wallahi abinda wane ga shi kenan, kai daman kwana kake. To shi yasa so da yawa wani lokaci zaka ga dattijawa cikin al'umma ko kuma masu da'awa ko malamai za su yi wata magana da sai lokaci ya yi tsawo, kuma lokacin ya riga ya ƙure a lokacin, sannan kowa zai fahimta. Lokacin ɗaya daga cikin khalifofin musulunci yana da rai, sai ɗaya daga cikin malaman salaf yake cewa da Allah zai yarda mai, zai iya kwashe wani ɓangaren shekarun shi ya baiwa shugaban musulmin nan. Sai mutane na ganin yana huce gona da iri, kai wannan son shugaba naka yayi yawa, har ka ce da ana iya ɗebewa cikin shekarunka a zuba mai. Ba su fahimci karatun ba a lokacin. Shugaban nan na mutuwa, su al-Ma'mun suka zo, sai suka fara canza aƙidun musulunci, suka fara ɗora al'umma kan kafirci. Ana nan sai wata rana ce, sai wani yake cewa yau ne muka fahimci abinda malam wane yake nuhi lokacin da yake cewa, lokacin da Al-Fudail ibn Iyad yake, Al-Fudail ibn Iyad ne, lokacin da yake cewa da yana da iko da zai rage cikin shekarun shi ƙara ma wani. Saboda shi wannan shugaba a lokacin, duk da mutane suna ganin a babin rayuwa a shugabancin shi akwai matsala, a harkar gudanarwa akwai matsala, amma ɓangaren tauhidi da sunna ya riƙe, bai wasa game da bid'a, bai wasa da duk abin da zai taɓa addini. Sai lokacin da ya wuce, wanda suka lalata addini ko suke lalata addini suka zo, a lokacin mutane suke fahimtar abin da yake gai a baya din. Kuma daga cikin abin da lalacin da ya shigo cikin al'ummar mu yanzu, da ka zo kana bayani, addini kake magana a kai fa, amma wani yana ƙoƙarin yi maka aji a wata siyasa. Saboda me? An samu waɗansu malamai wanda in suna magana akan mimbari suna magana ne da yaren ɗan siyasa, suna da wata siyasar da suke karkatuwa gare ta, ko dai suna goyon bayan gwamnati a siyasance ba a tsarin shari'a ba, ko kuma suna goyon bayan wata jam'iyyar da ba ita ke mulki ba, ko suna goyon bayan 'yan adawa. Da haka kai in ka zo kana magana, ko da baka da alaka da siyasa, to sai ga an ware ma aji, wanda ya ce yanzu haka wannan ɗan jam'iyya kaza ne, yanzu haka wannan ɗan jam'iyya kaza ne. Alhali mu in son samu ne, jam'iyyun na siyasa duka rusa su za a yi, saboda suna daga cikin abin da ke raba kanun musulmi. Shi yasa har ka mutu insha Allah ba za ka ji mun ce mu 'yan jam'iyya kaza ne na siyasa. Ƙungiyoyin addini ma ba mu yi, ballantana na siyasa. Me ya haɗa mu da su? Kuma ni ko zaɓe ban taɓa yi ba, kuma ban da niyyar yi, saboda ba tsarin musulunci ba. In muka zauna kan mimbarin na, abinda muke ƙoƙarin karantar da mutane shine me Allah yake so, me abinda annabi yake so alaihi salatu wasalam, me abinda musulunci ya karantar. Ko da a raina ni ba haka nake so ba, to tunda nan ba ra'ayina ne kuke jira ba, dole in ga muku abinda Allah yake so da abinda annabi yake so. To kuma in nazo gayin nan, kar kai tsammanin ko zan nemi yardar ka. An fahimta? Duk wanda za ka yi da'awa, in dai za ka gayi abin da Allah yake so da annabi ne alaihi salatu wassalam, to sai ka mai da mutane bayan duniya, baka da lokacinsu. Da in ka ce kai nemi yardan mutane, to mina higi za ka zama? Yanzu ya ka ce ra'ayi, duk mutanen da ke nan kowa da ra'ayin shi, to nawa za ka bi? Dan adam kuma baka daidai da shi. Mutum zai cewa wallahi ina son wani, huɗu bin shi na birge, huɗu ba ɗaya za ka yi ce yare na ka. Haka ne kuma haka ba? To akan wannan zaka saka bata lokacin ka. Da haka kawai in ka zo ka gai gaskiyar, mai son ka a lokacin ya so, wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba, inda rai da lokaci, in Allah ya kaddara ya gane, zai gane ka. Eh, zai gane ka. Addini ba abun kasuwanci ba ne, addini ba mimbarin siyasa ba ne. Ba a neman yardar wani a cikin yardar Allah ake nema. In ka nemi yardar wani, hasara kake dinga. Da haka ya kamata mutane ku fahimci wannan. Malai ce fi bayani, matashiya ta gaba, fi bayani hukmi listihza'i bid-dini wal istihanati bi hurumatihi. Wannan matashiyar za ta yi magana game da hukuncin izgili ga addini. Ma'ana mutum ya rinka batanci, ya rinka izgili, ya rinka ba'a ga addini.
Wal istihanati bi hurumatihi, ababen addini masu alfarma mutum ya rinka walaƙaita su, yana rena su. Sai ba ce alistihza'u bid-din, kaga izgili ga addini, riddatun anil islam, yana fitar da mutum daga musulunci. Wa khurujun anid dini bil kulliyya, kuma yana fitar da mutum daga addini gaba ɗaya. To kenan kaga izgili ga addini abu ne mai haɗari, dan duk abin da zai sa a ce ka rosa musuluncinka, ma'ana ka tashi daga zama musulmi ka koma kahiri, to abin ba ƙarami ba ne. Qala Allah ta'ala, Allah yana cewa qul, ka gaya musu annabi alaihi salatu wassalam, ka ce musu abillahi, shin ku yanzu da Allah ne, wa ayatihi, da ayoyin shi, wa rasulihi, da manzon shi, kuntum tastahzi'una, kuka kasance kuna yin izgili? To Allah ya ce la ta'taziru, kar ku ba mu wani hanzari ko uzuri. Qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imaninku. Ma'ana wannan aya tana nuna duk abin da ya shahi Allah ko ya shahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya shahi ayoyin Allah da alamomin addinin shi, in mutum ya izgili da kowanne ne daga ciki, to ko da musulmi ne, to izgilin ya hudda shi daga musulunci. To daga cikin irin ababen da kake ganin mutane na yi na izgili ga addini, wani lokaci sai mutum ya sai aza wasa ce yake. A addini babu wasa, ba a wasa da aya ko hadisi ko dokar musulunci, ba wasa a nan. Ko da mutum tubbashin ka ne, kuna wasan tubbastaka, ku yi ta cikin abin da ya shahi rayuwarku, amma banda taɓa addini. Mutum ya zo ya ce da sunan barkwanci komedi, mutum ya zo ya yi sallah, ana yi magawa sallah, gawa ta tashi ta ruga da gudu. Kaga wannan izgili ga addini ne, kafirci. Ko liman yana sallah, wani mai ƙaho ya ɗago sama, liman ya ruga da gudu, wannan izgili ne da addini. Ko ya ana so a yi ma malamai izgili, sai a yi mutum da wani dogon gemu, sai ya samu wani asuwakin da ya kai metir guda ko biyu, sai ya riƙe, sai ya ɗage wando, yana makale murya, yana izgili ne ga addini, izgili ne ga addini. Ko mutum daga yana zagin gemu, yana cewa gemu ƙazamta ce, duk waɗannan maganganu hidda mutum musulunci suke. Ko da wai ba ma addinin kake ma izgili, mutumin kake ma izgili, fasikanci. Kamar misali, ya zama to ba gemun ka tsana ba, amma abokin wasan ka shine kake izgili ga gemun shi, to kowanne mafi karamci ka zama fasiki. Ko mutum ya ɗage wando ka ce kai ina ake gobara zaka kashe kashin gobara, ko ruwa zaka tsallake, ko wannan kanan ka kasa. To ko ba sunnar kake ma izgili ba, shi kake yi ma, to ka zan fasiki. To ballantana in sunnar ce kake yi ma izgili, ridda ce mutum yake gaba ɗaya. To ka kuma waɗannan ababai akwai su da yawa cikin musulmi, saboda jahilci. Wani ƴan komedin da zai yi saboda ya samu kuɗi ne, amma sai ya ta wasa da addini shi. Ka dubi abun takaici, in azumi ya zo, ƴan komedi da ke komedi kan azumi, cikinsu ba mai yabon azumi. Kullum sai dai a gudu wani ya galabaita saboda azumi, wani ma a yi shi da gemu da carbi da babbar riga, ya shiga makewaya ya laɓe ya sha ruwa. Kullum su nuna na musulmai, su nuna nunin musulunci a idon mutane, kullum su rinka nuna kamar azumi wani abun wahala ne, wani ne ya galabaita an ɗauko galas ana ɗora mai, ko ya hwaɗe ana tallabo shi. Maimakon su nuna mutane cewa in ma ta kama dole sai sun yi, maimakon to su sa addini ya birge mutane, sai su rinka mutane kamar Ramadan wata wahala ce. Ballantana to komedin ne gaba ɗayan shi musulunci bai yarda da shi ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya gayi, ya ce bona ya tabbata ga duk mutumin da zai zo ya yi magana ya yi ƙarya dan dai kawai ya sa mutane dariya. Ba shi ne abin da suke na barkwanci ba. Mutum zai ƙirƙiro labari ne, kai da ke saurare ka san ƙarya ne, shi da yake ya san ƙarya ne, amma kawai don ya yi dariya, ka yi dariya, daga ƙarshe ya samu 'yan kuɗi. To wannan karan kan shi yana ja mutum bala'i a gobe tashin kiyama. Malai ce hadhihi al-aya, ita wannan aya tadullu ala anna listihza'a billahi kufrun, tana nuna cewa yin izgili ga Allah kafirci. Wa anna listihza'a bir rasuli, yin izgili ga manzo Allah alaihi salatu wassalam kufrun, kafirci.
Kamar a gaya maka wani hadisi na Annabi alaihi salatu wassalam, sai ka rinƙa yi ma hadisin izgili, wannan kafirci. Ko a karanta ma wata aya da ke cikin Qur'ani, sai ka yi mata izgili, wannan kafirci. Wa anna listihza'a bi ayati llahi kufrun, izgili ga ayoyin Allah kafirci. Sai ce faman istahza'a bi wahidin min hadhihi al-umur, duk wanda ya izgili ga wani abu ɗaya daga cikin waɗannan ababe guda uku, fa huwa mustahzi'un bi jami'iha, to kamar yayi izgili ne ga dukkan uku gaba ɗaya. Tunda wanda ya izgili ga Allah, to hukuncin shi kamar yayi izgili ga Allah da addini da manzo ne. Saboda abin da ya shahi ayoyin Allah, ta hanyar wa kasan su? Ta hanyar manzo alaihi salatu wassalam. To in kai ma ayoyin izgili, ma'ana kai ma manzon da ya zo da su, kuma kai ma Allah da ya saukar da ayoyin, kuma kai ma ayoyin. Wallazi hasala min ha'ula'il munafiqin, abin da ya faru daga waɗannan minahikan, tunda asali ita wannan aya tana magana ne kan minahikai, annahum, cewa su waɗannan minahikan, istahza'u bir rasul, sun yi izgili ne ga manzo Allah alaihi salatu wassalam, wa sahabatihi, da sahabban shi. Bayan wannan, fa nazalatil aya, sai Allah ya saukar da ayar. Kaga wasu kai ma izgilin asuli? Annabi alaihi salatu wassalam da manzo da sahabbai. Amma da Allah ya saukar da ayar, sai ya ce kuna ma Allah izgili da ayoyin shi da manzo. Saboda in kai ma ɗaya daga cikin ukun izgili, kamar kai ma dukkan saura ne. Asuli abin da ya faru, an hito daga gurin yaƙi ne, ana tahiya a cikin tawaga ta musulmai, ashe akwai minahikai. Kun so su minahikai dama makalkale suke kullun cikin musulmai. Shi ne can tahiya ta yi da ya sauri, minahi ya ce kai, ya ce shi wallahi bai taba ganin irin malaman nan ba. Yana nuna da Annabi da sahabbai alaihi salatu wassalam. Ya ce mutane ne masu son cin abinci da cika ciki, sannan kuma ba wanda ya kai su ƙarya, in shi shi. Ka dubi Annabi yake siffanta da wannan da sahabbai, Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai shi. Sai ya ce sannan kuma sun yi kowa tsoro in haɗu a jihadi. A wani sahabi yana jin wannan ya ce a wannan magana ba za ta kwana ba sai ta zo gaba Annabi alaihi salatu wassalam. Kamin ya isa gurin Annabi alaihi salatu wassalam, aya ta rige shi. Sai Allah ya ba da labari. Sai ga minahikin ya zo ya ce a wallahi manzo Allah alaihi salatu wassalam, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, kawai dai muna dan kutsa ne cikin hira, ana dan wasa haka, ka san ana balaguro sai da hira, to muna son mu dan rage tazarar nisan guri ne, shi yasa ake dan waɗannan hirarraki. Sai Allah ya ce la ta'taziru, kar ku ba da wani uzuri, qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imanin. Kenan kaga wannan sai ya zamanto hadari ne mutum yayi izgili ga Allah ko alamomin addini. Shi akwai lokacin da mutum in ya zo yana so ya soki addini, ba ga Allah yake zuwa kai tsaye ba, ko ga hadisai ko ga Qur'ani ko ga Annabi alaihi salatu wasallam, ta hanyar malamai yake bi. Sai ga ya fara sukar malamai, a malaman nan dana malaman nan sai a hankali da Allah, kaza kaza, malaman nan kaza kaza, malaman nan kaza. To sannu sannu sai ka ji ya wuce, sai ka ji ya fara, mutum ya zo ya tara wani babban gemu, aha, to an fara kai ga sunna kenan. To da haka mutum kai hattara, kada ka bari ka lalata addininka ba tare da ka sani ba. Wallazi hasala min haula'i annahum istahza'u, abin da ya faru ga waɗannan minahikai, annahum istahza'u bir rasul, sun izgili ne ga manzo wa sahabatihi, da sahabba Annabi alaihi salatu wassalam. Fa nazalat al aya, sai ayat ta sauka. Falistihza'u bi hadhihi al umur, yin izgili da waɗannan ababen, mutalazimun, tare suke ko da yaushe. Da kayi ma Allah izgili, to kayi ma manzo. Da kayi ma manzo izgili, to waye aiko manzon? Allah. To shi ma kayi mai izgili. Falladhina yastakhfuna bi tauhidillahi ta'ala, wanda suke ɗaukar tauhidi da sako-sako, suna rena shi, wa yu'azzimuna du'a ghayrahu min al-amwat, suna girmama roƙon wani wanda ba Allah. Kamar yanzu mushrikai daga cikin yan bori da matsafa, in ka zo kana mutum magana kan abauta ma Allah shi kadai, kada a haɗa shi da wani, kada a yi shirka, sai ka isko wa yu'azzimuna du'a ghayrahu min al-amwat, sai ga mutum yana girmama kiran wani wanda ba Allah ba, ko dai daga cikin mutanen da sun mutu, ko daga cikin aljannu. Wa idza umiru bit tauhid, ha, du'a ghairihi, wa yu'azzimuna du'a ghairihi, suna girmama roƙon wani Allah, min al-amwat, Du'a ghairihi, saboda ghairihi din mudaf ce. Min al amwat mudafun ilayhi. Min al amwat yastakhifuna, falladhina yastakhifuna bi tauhidillahi ta'ala, wanda suke rena tauhidin Allah, suna mai kallon sako-sako, ba su riƙo shi da muhimmanci. Wa yu'azzimuna du'a ghairihi, suna girmama roƙon wani Allah da ba Allah ba, min al-amwat, daga cikin matattu. Wa idza umiru bit tauhid, na ga zo ana musu umarni da tauhidi, wa nuhu an shirk, aka hana su daga shirka, istakhaffu bidhalika, sai ga suna rena wannan. Kana nuna mutum hadarin shirka, kana nuna mai muhimmancin tauhidi, sai ga yana renawa, kana ganin kawai wannan ba wani abu ne, kamar kowa ya zaɓin abin da yake so. Kamar yanzu mina hikan wannan zamanin namu wanda suka bayyana a kwanakin nan, ana magana kan tsagi da bori, suna ganin kamar malamai sun shafa mutane kai, yan bori yan ƙasa ne, a bar su su yi abin da suke so. Ma'ana kai ka kwammaci a bar ɗan bori ya saba ma Allah saboda ɗan ƙasa ne akan a kiyaye haƙƙin Allah. Musulmai na kishin Allah, suna kishin addinin Allah, sun tsani shirka, suna son tabbatar da tauhidi, kai kuma ka koma a sahun mushrikai kana ba su kariya, kuma dan kana mai nahiki aka kiran sallah azhar ka zo ka shiga sahu. Shine ma'anar zama mai nahiki, dan kafa biyu kenan. Muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Bai tare da mushrikan 100% sai ta shi bai bori. Amma in gaskiya ta zo a kuɗi da ina gaskiya take a nan, ina hiki ne kake? In aka zo sallah ko sai gan shi a sahun musulmai. In aka zo to musulmi mai sallah ai bai son shirka, kuma faɗa yake da ita. To kuma sai aka zo ana yaƙar shirka, kuma sai ka zo kana bata kariya. Wannan ya nuna waccan sallar da kake ta mina hiji ce, ba da gaske ba ne, ba da gaske ba ne. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah yake cewa, wa idza ra'auka, idan kahirai suka ganka, in yattakhizunaka illa huzwan, ba sa ɗaukar ka komai sai abun izgili da dariya. Sai suka yi suna cewa, a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, shi yanzu wannan shi ne Allah ya aiko a matsayin manzo. Wai mamaki abun yake ba, suna izgili, shi yanzu Allah ba wanda zai aiko sai wannan, shi ne Allah ya aiko a matsayin manzo. Sai ga sun ce, in ka da la yudilluna an alihatina, ai saura kiris ya batar da su wai daga allolinsu da suke bauta ba, laula an sabarna alaiha, wai ba da su kasance masu haƙuri ba akan bautan gumakansu, da tuni ya batar da su. Mana shi annabi alaihi salatu wasalam da ya zo ya kira su ya kai su ga shari'a, wai shi ne suke ma izgili, har suna cewa ma ba dan da su ɗin masu haƙuri ba ne, ai da ya batar da su. To sai malam ya ci gaba da cewa, fastahza'u bir rasuli sallallahu alaihi wasallam, waɗannan mutane sai suka ringa izgili ga annabi alaihi salatu wassalam, lamma nahahum an shirk, yayin da ya hana su daga shirka. Wa ma zalal mushrikuna, mushrikai ba su gushe ba har zuwa wannan zamanin, har a yau ɗin nan, ya'ibuna al-anbiya, suna aibata annabawa, suna aibata annabawa. Wa yasifunahum, za ga ma suna siffanta annabawa bis safahati, da karamcin hankali ko karamcin tunani, wa dhalali, da bata, wal junun, wani lokaci ma su jingina hauka gare su. Saboda me? Idza da'awhum ila tauhid, idan dai suka kira su zuwa ga tauhidi. Lima fi nufusihim, saboda abin da ke cikin kawunan mushrikan nan, abin da ya zauna a zukatansu, min ta'zimi shirki, na girmama shirka. Malai ce wa hakaza, haka ne kuma tajidu man fihi shabahun minhum, duk wanda ke da wata kamanceceniya da mushrikan nan, shi ma haka zaka same shi. Idza ra'a man yad'u ila tauhid, in ya ga mai kira zuwa ga tauhidi, istahza'a bidhalika, sai ga yana izgili ga mai kira zuwa ga tauhidi, lima indahu min ash-shirk, saboda abin da ke tare da shi na shirka. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, minan nasi, Allah ya ce daga cikin mutane akwai man yattakhidhu min dunillahi andadan, akwai wanda yake riƙe waɗansu kishiyoyi wanda yake sanya ma Allah koma bayan Allah, yuhibbunahu, suna son ababen nan, ka hubbillahi, kamar yadda suke son Allah. Za ga mutum ya riƙi wani abu, yana shauƙe shi, yana mararin shi, yana begen shi, yana mutuwa a kan shi, yadda yake son Allah haka yake son abu. Kai wani lokaci ma ya fi son abun sama da Allah. A halin shi zai nuna maka wannan. Mutum ne Duk inda ya kada ya dawo shehu, a wuyan shi hoton shehu, a ɗakin shi hoton shehu. In ya ga hoton shehu zai yi sujada, in ya yi tuntuɓe shehu, in bala'i zai tunkaro shi shehu zai kira. Kwata-kwata ya manta da Allah. In ma ka zo ka ce mai ya riƙe Allah ya bar shehu, to sai ya riƙe ka abokin gaba. Yanzu wannan bai yi son shehu sama da Allah ba. A gurin shi zaka ga ya yi hushi, bakin shi na kuma in kana magana kan shehunan shi. Zaka iya faɗa da shi dan dalilin ka ce mai ba a roƙon kowa, ba a kiran kowa, in bala'i ya taso ba a neman agajin kowa sai Allah, sai ce ka tauye shehunnai. To amma kuma Allah bai dinga girmama shi. Da haka yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su, suna ƙaunar su irin yadda suke son Allah. Har ka ga mutum har mafarkin shi ma shehu ne. Daga sunan kana ji sai mutum ya ce na yi mafarki na ga shehu ya ce min kaza. Wallahu ta'ala al-musta'an. Faman ahabba makhluqan, to duk wanda ya so wata halitta, mithla ma yuhibbu Allah, irin yadda kake son Allah, to fa huwa mushrikun, mutum ka zama mushriki. Wa yajibu al-farq bayna al-hubbi fi Allah wal hubbi ma'a Allah. Wajibi ne mutum ka tantance son wani saboda Allah da kuma son wani tare da Allah, ba guda ba ne. In so wani saboda Allah, wato zan so shi saboda yana son Allah, zan ƙaunace shi, zan taimake shi, zan mara mai baya saboda yana son Allah. Yana sakin Allah to ya kuma maƙina, dan dama Allah ya haɗa ni da shi. Amma son wani tare da Allah shine ya zamanto kana girmama mutum, kana ganin ƙimar shi da darajar shi sama da ma yadda kake ganin girman Allah, ko kana son shi irin yadda kake son Allah. Fa haula alladhina ittakhadhu al-qubur awthana, waɗannan mutanen da suka riki kaburburra suka maida su gumakansu da suke bauta ma, tajiduhum yastahzi'una bima huwa min tauhidillahi wa ibadati, zaka isko suna izgili da abunda tauhidi ne ga Allah, wa ibadatihi, suna izgili ga ibadar da ake ma Allah. Amma wa yu'azzimuna mattakhadhuhu min dunillah, amma zaka suna girmama abinda suka riƙe koma bayan Allah, shufa'a, wanda suke cewa su ne masu cetonsu. Duk wani mai wata ɗariƙa yakan ce ya riƙe shehun ne don ya cece shi lahira. Da haka za ga yana girmama shi, yana kambama shi. Wa yahlifu ahaduhum al-yamin al-ghamus, kai zaka ma iya samun ɗayansu zai iya rantsuwa ta ƙarya mai nitsar da shi a wuta, kaziban, amma bisa kan ƙarya. Amma wala yajtari'u an yahlifa bi shaykhihi kaziban, wato nan sadiqan ya kamata ya zama, ko da yana da ma afwan. Wa yahlifu ahaduhum, ɗayansu yana iya rantsuwa al-yamin al-ghamus, a rantsuwar da za ta iya nitsar da shi a huta a gobe kiyama, kaziban, bisa ƙarya zai rantse da Allah. Amma wala yajtari'u an yahlifa bi shaykhihi, bai da zarumtar ya rantse da shehin shi ka a sadiqan, ko da inda yake da gaskiya, saboda yana ganin girman shehu. Kamar yan bori ne lokacin damana, in ga ce mutum ya ce tarnatsa ko aradu ko dango, bai ko da gaske ke ba zai yi ba, amma zai iya rantsewa da Allah ya ce wallahi tallahi billahi, amma kuma ƙarya yake. Shi yasa Allah ya ce wa idza zukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Duk aka kira sunan Allah ana zancen ayi tauhidi, a bauta ma Allah shi kadai. In kai tuntube ka kira Allah shi kadai, in za ka yi jira kai ma Allah shi kadai, in ka shiga bala'i ka kira Allah shi kadai, sai ka ga zukatan mushrikai suna tsanar wannan, suna kyama, sai suka cewa kana faɗa da waliyansu, kana faɗa ne da shehunansu. Wa idza zukira allazina min dunihi idza hum yastabshiruna. Amma in ka kira wani wanda ba Allah sai ga suna murna. Ba za ka zo ka ce in an wada a kira shehu sai ce ka ji masoya waliyai, yana jin daɗi yana murna. Wato Allah a kira shi shi kadai shine abin da yake faɗa da shi. Amma an ce a kira a haɗa da shehu to sai ga yana jin daɗi yana ainihin murna. To irin wannan ina zancen imani yake a nan? To ba wai ka so wani ba irin yadda ake son Allah. Kun ga ko irin wannan soyayya ta marari, duk wanda imani da son Allah ya cika zuciyar shi, ba ka wahala bayan mace. In kuma mace ba ta wahala bayan namiji. Duk in ka ga cewa ka mai da wata mace ita ce kawai alƙiblarka, in ta kake ita kake tunani, in kwana kake ita kake maholki, In ba muryar ta kaji ba za ka natsu ba. In ta yi mahushi, duniyar ka ta rikice kenan. In ta yi aure, za ka iya rata wuyanka saboda to wallahi son Allah bai gama cika zuciyarka ba. Saboda Allah ne ya kamata ka so irin son da duk inda kake Allah shi zai abin nan ɗinka, shi ne a gabanka. Amma mace daga cikin 'yan adam wadda akwai duban dubannin da suka hita, ni zai sa ka tsaya kana mararinta da begenta har a ce wai mutum ya kashe kai shi, wai saboda me? Wai saboda budurwar shi ta yi aure. Allah waddanka, me ya amfanin rayuwar ka dama? Ƙara ma ka mutum ka je wuta. Wannan soyayyar Allah ya kamata ka yi ma ita, ka mutu dalilin Allah. Haka za ka samu wata ta zauna ba ta ci ba ta sha, ta koma gehe ita kaɗai ɗaki, da ka ganta ta rame, da ka ganta ka ga baƙin ciki da damuwa. Saboda me? Wai saurayinta na hushi da ita. Shi ɗan adam huwa duk abin da ka so ka cika zuciyarka da shi, to shi ke tasiri a kanka. Me yasa kake ganin mai imani duk bala'in tashin hankali na ɗaukar rai sai ya kira sunan Allah? Ha? Saboda imani ya cika mai zuciya, harshen shi bai san kiran wani abu ba sai Allah. Shi yasa duk yadda duniya ta rikice mai tai mai tsanani, Allah kawai zaka ji yana kira, ko da bai san inda yake ba. To amma in mace ce ka sa gaba irin wannan sawar, kana ɗaukar rai ana ba kalmar shahada kana kiran sunanta. Haka wanda ya riƙe waƙa, ina ka hito waƙa, duk inda ka gan shi waƙa yake saurari. In aka kira shi waƙa, in zai kiran wani waƙa, duk rayuwarka waƙa. To in ka zo mutuwa in baka yi waƙan nan zaka riƙe. Ana ai kun ga misali, ɗaya daga cikin ɗalibai da ke tare da mu ana da ya rashin lahiya kwanakin baya ko watannin baya, har muka zo kan shi muka watse, har sahiya bai san inda yake ba. Amma duk wanda ke gurin na ya san da har aka gama abin da ake addu'a da zikiri kawai yake. Saboda me? Me yasa baka je yana waƙa ba? Ko ba ku tuna kissar ba? Ba ku tune ko sai na ga sunan shi? Ha? Ba ku tune? Ha? Kuna tune? To me yasa a lokacin bai san inda yake ba? Tunda da ya sauƙi ni da muka yi magana na ce mishi mun zo, ce bai san na zo ba. Amma duk yadda abin ne mai tsani, sunan Allah kawai kake shi. To kaddara da waƙoƙin Michael Jackson yake har da cewa, wallahi da su zai rinƙa yi. Saboda duk abin da ya cika ma zuciya shi ne. Shi yasa kar kai mamaki a ce mutum ya zo mutuwa ya yi kalmar shahada, saboda ita ya saba da ita. Wani ya zo mutuwa yana kuwa, da ɗan bori na zai samu kalmar shahada. Sai ka je yana a rayuwar shi ne ta yi ihu da kuwa. Da duk ɗan bori wadan yana mahaukaci, kamin ma ya yi bayanin da za a yi sai ya yi ta ɓera yana kwaɗuwa yana ƙara. Cikin wannan taratsin zai ga yi bayani, sai mahaukata irin shi su bi. Eh, mahaukata irin shi sai su karɓa. To da haka abin da ya zauna a zuciyarka shine abin da zai bayyana gare ka lokacin da ka zo mutuwa. Man shabba ala shay'in shaba alai, wanda duk ya rayu akan abu ya dage akai, to akan shi zaka tashi gobe ranar tashin kiyama. Kuma in mutuwa ta zo ma, shine abin da zai halarto maka a zuciya. Mu kwana ana hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in, walhamdulillahi rabbil alamin.